Karar shawo kan matsalar ayyukan masu tsatsauran ra'ayin, a maimakon haka a zuba kuɗi a ɓangaren samar da ilimi da horarwa.
A gaida Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Imogen Foulkes. To da muka sake komawa Najeriya, ofishin Babban Bankin Duniya a ƙasar ya bayyana cewa ƙarancin man fetur da kuma na sabbin kuɗin da aka samar na iya yin tasiri kan zaɓukan ƙasar da ke tafe. A cewar bankin, wato wa'adin tsaffin takardun kuɗi da aka sanya, ko shakka babu zai shafi al'umma da kuma tattalin arziki, musamman ma na masu rauni a ƙasar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya haɗa mana wannan rahoton.
Babban Bankin Duniyar ya yi hasashen cewa Najeriya ba za ta iya samun saurin karuwar kuɗaɗen dijital ta hanyoyin zamani ba don inganta ƙarancin sabbin takardun kuɗi a faɗin ƙasar cikin wa'adin da aka ƙayyade. Ofishin Bankin Duniya da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya ce wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta sakamakon ƙarancin man fetur da kuma manufar sake fasalin kuɗin naira na iya haifar da tashin hankali a ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka gabanin babban zaɓe. Saboda haka ya ce ya kamata mahukuntan Najeriya su yi la'akari don bayar da izinin yin aiki da takardun kuɗi mai tsawo fiye da 10 ga watan Fabrairun bana. Rahotanni a Najeriya sun nuna wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairu don kakkaɓe tsofin takardun kuɗi na naira zai haifar da taɓarɓarewar al'amura da za su iya illa ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa ga marasa galihu a Najeriya. A zahiri ƙarancin kuɗi na haifar da wahalhalu da kuma kan iya janyo tashin hankali, musamman a yanayin siyasa mai zafi gabanin zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisar dokoki a ranar 25 ga Fabrairu da kuma 11 ga watan Maris. Kafin fara aiwatar da sabon tsarin takardun kuɗi, Bankin Duniya ya ce sabbin bayanai da aka samu sun nuna cewa kashi 45 cikin 100 na 'yan Najeriya ne kawai ke da asusun ajiyar banki. Kashi 34 cikin 100 ne suka yi amfani da karɓar kuɗi ta hanyar dijital a shekarar da ta gabata, sannan kashi 9 ne kacal cikin 100 suka biya kuɗi na siyan kayayyaki ta hanyar dijital. Akan haka ya ce ya kamata hukumomin Najeriya su yi la'akari da ba da damar yin aikin takardun kuɗi mai tsawo fiye da 10 ga watan Fabrairu. A cewar bankin, da wuya Najeriya ta iya samun karuwar ginuwar kuɗaɗen dijital cikin sauri da zai dace da ƙarancin sabbin takardun kuɗi cikin wa'adin da aka ƙayyade. Babban Bankin Najeriya a ranar 26 ga watan Oktoba shekarar ta 2022 ya sanar da bullo da wasu takardun kuɗi na naira 200 da 500 da kuma naira 1000 da aka yi wa kwaskwarima a tsarin hada-hadar kuɗin ƙasar. Sai dai tun bayan fitowar takardun, 'yan Najeriya a sassan ƙasar daban-daban na ci gaba da shan wahala wajen samun su daga bankuna da kuma ta na'urar ATM. A makon da ya gabata ne dai, sakamakon ƙarancin sabbin takardun kuɗi, bankin na CBN ya tsawaita wa'adin kawar da tsoffin takardun garan 31 ga watan Janairu zuwa 10 ga watan Fabrairu. Duk da tsawaita wa'adin, 'yan Najeriya, musamman 'yan rabbana ka wadata mu, sun yi ta suka, yayin da wasu kuma suka koka ta yadda suka kasa fitar da kuɗaɗen da suke da su daga asusun ajiyarsu na banki. Haka zalika an zargi bankuna da ɓoye sabbin takardun kuɗi, yayin da wasu masu sai da kuɗi ta POS suke cin gajin lamarin ta hanyar siyar da sabi da tsofin takardu ga kwastomomi a farashi na fitar hankali. Bincike ya nuna ko a Kenya, wacce ke da mafi girman amfani da kuɗaɗe a Afirka ta intanet ko digital, kashi 22 na mutane har yanzu ba sa amfani da wannan tsari, wani abu da ke nuna buƙatar tsabar takardun kuɗi na keke da keke. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Da hukumomi
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.